أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyon da zan yi wani ɗan takaitaccen bidiyo ne, wato nasiha da jan hankali zuwa ga 'yan uwa musulmai akan hali da muka tsinci kanmu, musamman malamai masu wa'azi da almajirai irinmu, musamman ɓangaren wahabiyya. Shi addinin nan Allah Tabaraka wa ta'ala muke yi wa. Duk lokacin da ya zama na mutum ya tara mutane a gabansa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi aron kunnuwansu, ya ba shi aron zukata na su saurare shi, amma ya zama na koyaushe in zai yi magana neman yardan mutanen gabansa yake yi ba yardan Allah ba, to wannan mutumin yana cikin asara, yana cikin taɓewa. Lil asaf, lil asaf, kusan za mu iya cewa wannan shine hali na aglabiyan maƙiya annabi wahabiyya. Wannan shine da'abarsu. Koyaushe in za su yi magana sai ya zamana malamansu ne masu bin mabiya, ba mabiya ba ne masu bin malamai. Kullum malamansu in za su yi magana me za su faɗa su burge? Riya kawai ya bayyana a cikin aikinsu, ba sa lura da abin da za su yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala da shi. Lil asaf shadid, wannan shine fahimtar da muka yi musu, shine kuma waƙi'i na abin da muka ga yana faruwa a cikin su. Kamar yanzu yanda zan ba da misali, tare da cewa ga wanda ya karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi mamaki ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mana waɗannan mutane da yanda yake maganan karatun Qur'anin su, ya qara'una al-Qur'ana wa la yujawizu hanajarahum, suna karanta al-Qur'ani amma baya shige nan ɗinsu, inji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya gaya mana ya haqiru ahadukum salatahu ma salatihim, in ka ga yanda suke sallah sai ka raina sallan ka, ishara zuwa ga riya da yanda suke yin aikin su. Wa siyamahum ma'a siyamikum ko ma'a siyamihi, in ya ga yanda suke azumi zai raina yanda yake azumin sa. Irin waɗannan abubuwan duka ishara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana ne domin ya gwada mana waɗannan sifa na maƙiya annabi wahabiyawa da yanda suke tafiyar da al'amuransu. To ala ayyi halin, kullum zaka ga suna ƙoƙarin su nuna suna son su yi gyara akan wani aiki, amma kuma aikin a cikinsa dumu-dumu suke. Zan ba ku misali da ɗaya daga cikinsu da na gani yanzu, da wani abu da ya ban mamaki, wanda yake kiran kansa malami, ɗaya daga cikinsu, Malam Abdallah Gadon Ƙaya. Wani bidiyonsa ne guda biyu wanda suna da mabambantan mafiskanta da mabambantan yadda aka sa wato ma'anoni, wanda za ka yi mamaki mutum malami ya yi irin wannan abin, yana kiran kansa malami, ya tara jama'a a gabansa ya gaya musu wannan, sannan kuma a lokaci ɗaya a kama shi kuma yana aikata wannan abin da yake hana mutane wannan. Wannan sifar ba sifar mumini ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗan abin da ba kwa aikatawa? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya girmama babban abin ki, abin laifi ne, babban laifi ne a gurin Allah ku faɗa abin da ku ba za ku aikata ba. Allah ya ji kan wani mawaki yana cewa, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idza fa'alta azim. Kar ka hana wani aiki, kai kuma a zo a kama ka kana yin wannan aikin. So abin da zai ba ku mamaki, wannan shine kusan al'adansu, kusan dukkan su za ku ga suna wannan magana. Misali, bari in sa muku bidiyon da yake magana akai sai ku ji ku gani insha Allah, kafin nan kuma mu yi analysis ɗin da za mu yi. Yan uwa, Allah ku saurari wannan bidiyon na wannan malamin.
Kuma batun Malam Jafar, Allah masa rahama, tun da ka ce Malam Jafar hoton sa kake sa a gabana, duk wasu ɗalibai da suke can raye a wancan lokacin sun ji lokacin da ya faɗa, ya ce bai yafe ba idan wani ya ɗauki hotonsa ya sa bayan ya mutu ko yana raye, ko a jikin key holder, ko a jikin waya, ko a bayan waya, ko a jikin babur, ko a jikin sirdi, ko a jikin mai. Haka malam ya faɗa. Kuma a nan gurin ya faɗa, a nan a wannan masallacin nan ya faɗa kafin a gina wannan masallacin. Don haka ya hana, bai yadda ba, saboda ya karanta nasoshi. Da haka dan an sa hoton shehi ne, hoton akram kallah, hoton waye, wannan duk ra'ayinsu ne suka sa, amma ba wai ya dace da shari'a ba. Haramun ne jama'a liƙe hotuna, ba addini ba ne, kuma ya saba wa karantar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma komin girman malami, kuma komin matsayinsa, komin ɗaukakarsa, ko waye shi, in dai liƙe hoto ne haramun ne.
Liƙe shi kawai a rataye shi haramun ne. In an sa shi a gida kuma, ka tabbatar idan ɗakin ka akwai hoto, wallahi mala'ikar rahama baya shiga. Ai kana tashi kana kiyamun laili, ai kana tashi kana sallar dare, ai kana neman rahamar Ubangiji. Mala'ika dai na rahama ya shiga gidanka, babu wannan magana. Annabi ne ya faɗa, ba ni.
Sallallahu alaihi wasallam. To uwa, kun ji abin da ya faɗa. Hoton malamin su Jafaru ya hana a sa hotonsa a jikin kiwalda, a jikin kaza, duk da muna ganin bil'aks shine abin da yake faruwa. Hotunan san gashi nan ana ta yawo da su. Shi kansa Jafar din akwai hotunan da ya tsaya yayi haka ƙiƙam an ɗauke shi hoto. Wannan ma'ruf. Amma abin da zai baku mamaki, mutumin da yaka an hana ba a sa hotuna a liƙe a cikin gida ko a liƙe hotonka haramun ne, haramun ne. To labas, mu ɗauki abin a haka yanda ya fahimta. Yan uwa, ku taya ni kallon wannan bidiyon da Allah.
Neman abinci, kula da tarbiyyar 'ya'ya ko kuma zaman aure ya zo ya danne ki. Duk wanda bai yi karatu ba, ya kuskure ya ɓata wa kansa lokaci, wallahi ka zama sori. Wallahi sai dai a ganka a ce Allah sarki wani. Kuma duk mai hankali a cikin ku ya kamata ya san shi waye kuma a wace ƙasa yake. Ka san dai a Najeriya dama wanda yake da dama ko yake da daraja, yake da matsayi a cikin al'umma, shine ɗaya daga cikin mutanen nan guda uku: ko wanda yake da ilimi, ko wanda yake da mulki da sarauta, ko wanda ya tara uban kuɗi. Ɗaya daga cikin waɗannan su ne manyan. To ka yi ƙoƙari ka wayi gari a cikin ɗaya daga cikinsu, amma kai hanyar da ka kama
To yan uwa, abin da ya sa na sa wannan har kuka ji shi yana maganan, ba maganan ne muhallin shahid ba. Gashi yana jawabi, ga hotonsa a baya. Shi ne fa disan mutum da ya fito kafa hoto haramun kaza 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 kaza. Gashi kuma ga hotonsa a baya an sa shi kuma ya kafe yana wa'azi. Babu abin tausayi irin mabiyan Wahabiya makiya Annabi. Babu abin tausayi irin mabiyansu. Su zauna a gabansu, su rufe kwakwalansu da tunaninsu, su hana su su yi aiki da hankalin da Allah ya ba su, ta yanda sun haramta musu ma su ji waninsu kawai. Duk wani wanda ba su ba ɗan bid'a ne, mushriki ne, kafiri ne. Wa za ka saurara? Su su kaɗai. Ta yanda kuma za su fito da wauta irin waɗannan abubuwan suna yi maka, su hana ku abu, su ce muku haramun dai, su zo su aikata. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Ku sa mutane, ku hana mutane abu, ku zo kuna yi. Ku hana mutane amartukal khaira lakin ma tamartu bihi. Wani irin tunani ne wannan? So ya kamata yan uwa ku dinga ganewa, musamman ku mabiyansu, ku zamanto masu buɗaɗɗun zuciya. Ba kawai daga an yi magana akan malaman ku ba, ku da wani aiki sai kuɗin dima ashar sai zagi, sai kuɗin dima ashar sai zagi. Yaron da zaka same shi ba zai iya rubuta maka sunansa da baƙaƙen Hausa na ajami ba, shine za a yi magana yayi zagi. Sai wawan da kuma gauɗe baya iya bambance fa'ili da maf'uli, baya iya bambance majruri da mansubi, shine zai zo ya zauna wai shi a mazaunin malami, shi ma a cikin su yana karantarwa. Masu tallan maganin gargajiya, in banda Izala da sharri ma malam, wa biya wa makiya manzo Allah sharrin su ya kai. Duk wani mai tallan magani daga ya buɗe zaƙin bakin da yake wa mutane na a sayi tallan maganin sa, shikenan kawai sai zo ya kama wa'azi, wai shi ma ya zama mai wa'azi. In banda cikin tafiyan Izala, ina za a samu wannan? Ina za a samu wannan banda cikin tafiyan Wahabiyanci makiya Annabi? Ba tafiyar da duk duniya za ka samu wannan sai cikin makiya Annabi Wahabiya. So irin waɗannan abubuwan kuma an zo an faɗa musu, su sa yaran su kawai banda ashar da zagi ba abin da suka iya. To me amfani irin wannan? Me amfani irin wannan? A ɗauka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a fassarar da suke yanzu, ku duba wani abin da zai baku mamaki. Hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin hannun hoto ƙarara yake, ƙarara yake, musamman su da ba su yadda da tawili ba. Gara mu mun yadda muna da aujuhut tafasir, muna da tawili da yawa, amma su da ba su yadda da tawili ba, abin da zai baku mamaki, hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati almusawwirun, waɗanda za su fi shiga cikin bala'i da shan azaba ranar kiyama masu yin hoto. To gashi wannan hadisin ƙarara yake, amma kun ga sun iya yi wa hadisin tawili, su juyar da ma'anansa saboda su yi hoto, su yi bidiyo, wanda kuma da hoto da bidiyo duk abu ɗaya ne. Duk wanda yake yin bidiyo ya ce maka yana haramta hoto, ya raina ka ne kawai, yana kallon ka mazaunin jaki ne. Da bidiyo da hoto duka abu ɗaya ne, duka Abin da ya haramta akan hoto ya haramta akan bidiyo, duka abu ɗaya ne. Sai yasa malaman su ma akan haka suke tafiya. A tambayi Albani, a tambayi Bin Baz, duk da suna cewa yayi taraju'i akan wannan ra'ayin, amma akan haka suke tafiya kawai. Bidiyo ma hoto ne, haramun ne. Bidiyo ma hoto ne, haramun ne. Amma kun ga yau suna yin bidiyo da tawili, tare da cewa bidiyo hoto ne, ga hadisin karara sun iya mai tawili. Amma in an zo kan batun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in an ce hadisin nan ba ma'anansa ba kenan, a kawar da shi, zai taɓa mutuncin annabi. A'a, mu haka muka ga hadisi ya zo da shi, dole he mun faɗa sunnar manzon Allah, saboda nan gurin hadisin yana gogan mutuncin annabi, da haka ba za su iya mai tawili ba. Amma ga hadisin hoto da ba ɗaya sun mai tawili. Sai sa nan nake ba yan wasa ta, duk wani ɗan izala da ya zo kaga ya ɗauko bidiyon sa ya kafe ko hotonsa ya zo yana magana, ɗauko hadisin nan sahihi na manzo Allah ka kafa masa, ashaddun nasi bala'an yawmal azaban yawmal qiyamati al musawwirun, ka sa masa wannan hadisin. In yayi wa hadisin tawili, to ce yayi wa hadisin iyayen manzon Allah tawili, zaka ga bai yadda ba. Ce yayi wa wani hadisai da suke taɓa mutuncin annabi, kamar hadisin kwarkwata da suke jawa, duk da cikin hadisin ba lafazin kwarkwata, su suke kawowa. Da wannan wanda ya ci mutuncin annabi kwanan nan, Lawan, da ya zo yake maganan cewa ana zuwa wata mata ta je annabi ya kwanta akan cinyarta, tana tace kan annabi ko tana wani abu da sunan kwarkwata. Sun yadda su gaya wa annabi haka, amma ga hadisin annabi ƙarara ya hana hoto, duk suna yi. Yanzu kun ga wannan shi ya zo yana maganan hoton, ya zo yana maganan hoton, gashi cewa babu kyau, kar ka liƙe, kar ka duk wanda aka liƙe hotonsa, sai gashi kuma a zaune an liƙe hotonsa an kuma sa. Saboda Allah, me aka mai da mabiya? Yaushe addini zai zama irin haka? Ku mabiyansu ku ne ababen tausayi, wallahi ku ne ababen tausayi da ya zama na sun raina ku, sun mai da ku kidahumai wawaye. Ku ne ababen tausayi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ganar da ku. Allah ya sa ku gane, Allah ya sa ku gane, ku gane wannan tafarki na ƙin manzo Allah ba alkhairi a cikin sa, wallahi ba alkhairi, ba alkhairi. Allah ya sa ku gane, Allah ya sa ku gane. Ba a nuna maka gaskiya ba kai ta zagi, ka yi zagin, to da kai zagi mun ji. Me yasa malamin ka ya ce hoto haramun ne kuma ya zo yi hoton mun ji, ba da ansa bayan zagin. Ka gama zagin he kai bayani kuma. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane. Waɗannan mutane ba Allah ba ne a gaban su, riyansu ne da san duniyansu da haukansu kawai shine a gaban su. Allah ya ganar da su, Allah ya damu da su gaba ɗaya. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu dace. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.